An gudanar da taron iyaye da shugabannin makarantar Malam Suraka domin tattauna hanyoyin inganta karatu da neman taimakon kammala ginin makarantar.
Iyayen yara biyu ne. Farkon iyaye, mma da baban da suka haife su. Iyayensu na biyu, maluman da ke nuna musu ga anya da za ka bi, ga inda bai kamaci ka bi ba, ga anya da za ka bi ka samu aljanna da sauki, ga anya da za ka bi ka samu halali.
Taron ya gudana ne cikin haɗin kai da goyon bayan al'umma, inda manya suka hallara domin tallafawa ci gaban ilimi.
Muna rokan Allah dukkan waɗanda ke nan ga a fidda ma malam takaici, a nuna ma malam lalle akwai soyayya fil hayati wa badal hayat, a nuna ma malam wannan abu. Taka muna rokan Allah ya kare tabbatar da mu kan alkhairi. Dukkanmu nan ga kowa na da kurakuran shi, Allah ka yafe mana.
Shugaban makarantar Suraka Institute, Honorable Alhaji Manaf, ya bayyana burin da ake ɗauke da shi game da makarantar Suraka Institute.
Muna so mu gina modern makaranta, makaranta da yake yaro ma ya so da ya prefer ya zo makaranta da ya je school. Kuma in ya prefer ya zo makaranta, bai mean kamar ya miss out abin da ake neman can. Za mu mai da shi, za mu modernize shi, a sa Islamic education. Da mun ce Arabic education na ba Larabci ba ne, Islamic education. Za an sa dun duka, both English da Arabic, a make sure yara sun tashi. Location maybe yana da ya discouraging ka, amma abin da ke ciki zai encourage ta kan ba no me shi ya zo ya yaro ya kamata yaron ya tashi da safe yana marmari zuwa makaranta, saboda in Allah ya da abin da ya kamata modern school facility ya kai samu, insha Allah mun sa cikin makaranta. Kamar da faɗi, mu target mu ba cikin zango, wanda ke kusa da za mu iya mu compete da shi shine Tinasco ne. With less than 2 years za a gina abin aka gina. Akwai schools da yawa ba su da wanga structure, kuma kuɗin ga duka ba kuɗin da ya fito kasan Larabawa, community support na noni. Inda mu yi wanga sai muka ce muna so mu gina modern makaranta wanda ma zai fi ma Tinasco ma. Kar mu ce shakka, inda ya ko determination, ba abin da mutum bai yi. Sai sa kar wani ya shakka abin da kake da niyyar ka yi, alkai ka voice out, ka commit kanka kenan, kamar alkawalin tsakanin ku da mai shi. Ko ya ke wata an tambaye ka nan zuwa 6 months, insha Allah mu invite iyaye da media ku zo ku duba kuɗin da kuka ba mu ga yadda muka kai. Kuma ina da imani zai zama ranar za a launch makarantar nan, grand opening, da iko Allah.
Ɗaya daga cikin manya da suka halarci wannan taro, Sheikh Muhammad Amin, ya yi bayanin mahimmancin zamanantar da makarantun musulmai a ƙasar Ghana.
In ka je school an na kowane lokaci, she ka ga kamar su nasu ya je da tsari mai kyau, ya fi wanda mu makaranta ma da ya kamata mu koyi, mu zama iri kamar su, she ya zama kamar muna baya. Amma dai alhamdulillah, yanzu Allah kuma ya bar mu ma mun waye kan wannan, kuma mun farfado kan mun taso kan wannan abu. Yau in ka je makarantu mu yau, in ka duba history makarantar nan shekarun da ya wuce kamar 30 40 years, kaga kamar waɗanda suke riƙe da makarantar da tsarin makarantar yau sakiya ya zo cikin da yawa. Saboda mi? Saboda yaran da ke tashi yanzu ya kamata a encourage su. Akwai wani hali in ba ka bashi environment mai kyau ba, wani lokacin ka ce yaro je makaranta, shi ga yana jan baya. Amma an ce je school, shi ga ya tashi da sauri sauri, ya sa rigan shi, ya iron rigan shi, ya sa canvas, ya yi komi. Amma an ce makaranta, ya duba da makarantar shi, halin makarantar yake, shi ga gani ya discourage kana, bai samun ƙarfi ya samu kwazo, saboda yana gani environment ba da zai je zauna ciki. Watakila zai zo ka mai zo gida, kayan shi duka ya dauda. Saboda mi? Ba kujeru, ba wurin zaman kirki, ba tsari mai kyau. Shega yaro kuma ya yi sakaci, ya yi kiwiya cikin zuwa makaranta. Amma yaro zai je makaranta, ya saka kamar environment zai zo ciki, an ba shi kujera mai kyau, an ba shi tebur mai kyau, an ba shi wurin zama mai kyau, malami kuma ya sa riga mai kyau, yaro kuma ya iron rigan shi. Yanzu na gani yara ma makaranta yanzu suna iron riguna suna zuwa makaranta. Mu mun tashi da makarantu za mu je muna sa komi ko uniform ma, wasu ma ba su da uniform. Saboda me ake yin uniform? Saboda gane yaro makaranta nan ya fito ko nan ko nan ya fito. Shi sa alhamdulillah tsari ya zo. Da tsari ya zo, ya kamata mu rungumanci tsari nan da kyau. In ya so mu karɓi She kuma mu taimaka makarantu da ke sa tsari cikin harkokinsu, saboda in ba sa tsari kuma ba, yadda makaranta yake, in ba sa tsari cikin ba, ka ga tafiyar da shi bai zama encouragement, iyaye kuma ba su samun kwazo. Amma yau in dai mma ta tashi yau ko baba ya tashi ya ga yaro na inda zai je zauna kamar yadda muka zo, alhamdulillah. Ni na zo na gan nan ga ya surprise na sosai, kuma na yi murna.
A ƙoƙarin sanar da mutane inda aka fito da inda ake so a kai, Malam Yusuf Usman ya bayar da tarihi game da ƙalubale da makarantar Malam Suraka ta fuskanta.
Shi yasa an bata mu yayi yawa, yayi kamata mu gaya ma mutane. Ba cire mu wurin ba saboda hasada aka cire mu wurin. Hasada ya bar aka cire mu wurin. Muna nan aka zo muna kwansam. Aka zauna, sai aka ce muna, lokacin ma ba su san kamar mu muna rike da wani takarda ba. Aka ce muna, in mutum ya baka abu, sai ya zo yana so ya karbi, ke mi za ka ce? Sai muka yi shiru muna duban su. Sai suka ce muna wai, to, mu mun zo muna so mu karbi masallacin, muna so mu fashe. Sai muka ciro takarda muka bayar, suka ga kaman kai, yanzu dai muna da takardan da ke gwadawa kaman mu ma muna da karfi wurin. Muna cikin, suka ce wai masallacin ya rube ni, shi yasa su suke son su fashe, suna son su fashe, su gina shi babba, eso ba, mu doki yaranmu mu tere su wani wuri, in dai suka gina suka kare, sai mu komo da shi. Jama'a, makaranta mai girma haka na za mu aje yara? Wani ya tashi ya je municipal, ya gaya ma municipal kaman saboda coins coins da mu muke karba, mun ki bari a rushe makarantar nan, saboda makarantar nan ya tun gaji, muka yi wasa, yara za su mutu, an rasa rayuka. Shi yasa sai municipal ya zo sa samu na itace, aka kwashe kayanmu zafi zafi, aka zubar waje, aka cire zingilin makaranta, aka yar bayan titi, sai aka kira mu, sai aka ce wai mu zo mu kwashe. Amma mun gode musu. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Inda ba su yi muna haka ba, da ba mu samu wanga ba.
To shi yasa gini da muke ganin ga, ya kamata mu yi kokari mu ga mun kare shi. Bai kai shekara 2 ba, yanzu yake shigan shekara 2. Ya kamata kamin wasu watannai mu san kamar mun kare cikin wangan ga. Kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Muna neman kudi wurin masu zukata.
Da wannan ne shugaban taron Sheikh Ibrahim Hussein Gonja ya yi kira ga al'umma da su san mahimmancin sadaka ga irin wannan aiki don samar da ci gaba ga al'ummar musulmi.
Wa'bud rabbaka maza hatta ya'tiyakal yaqin. Sai sa ba da sadaka da yin aikin Allah bai da lokaci wai ga lokacin da an ka kare, ba kare ba. Allah Ubangiji mu, Allah ya sa kadan da aka bayar ga Allah ya sa ya yi amfani. Jama'a, sadaka an ka bayar, kai kana gani ka bayar saboda domin za a gina makaranta da shi. Amma Allah da ya halice ka yanzu haka, Allah ya san abin da sadakan nan zai yi maka. Abin da sadakan nan zai maka yana da yawa. Kai nufin ka, mu niyyar mu kenan a yi makaranta da shi. Amma wallahi ya yiwa sadakan da ka bayar yawan ga, Allah zai doki wannan sadakan nan ya warkar maka da wani ciwo da ke ka daɗe kana zuwa hospital bai yi. Domin Annabi ya ce muna, dawu mardakum bis sadaka, ko ba haka ba? Sadaka na da very important. Sai sa Allah Ubangiji mu Allah biya mana bukatu.
Malam Abubakar Tajuddin da Malam Abdulhalim Muhammad sun ce yayin da ake ƙoƙarin yin wannan aiki, ya kamata iyaye kuma su gyara tsarin zuwan 'ya'yansu makaranta.
Yadda kake ma yaronka shiri za shi school, ya ji daɗi kamar za shi school nan, ka bari ya samu wannan karfi kuma yana zuwa makaranta kanan, ya sa kaya shi da kansa kamar kayan da ya sa ga za shi inda zai mishi amfani ne. Na farko kenan. Na biyu shine lokacin da muke zuwa makaranta. Lokacin zuwa makaranta, sometimes, excuse mu duka dai muna kan late. Amma ka duba cikin late kana ka zo kana zo ne, sai ka ga yaro ya zo makaranta wurin 10:30, 11. Sometimes, kamar da aka ba da hanyar school, lokacin da za mu samu yaran nan kenan. To, sai ka ga wasu iyaye kuma sai su doki yaran nan kuma su kai su wasu wurare. Sai kuna nan yaro bai zuwa makaranta har a zo a bude school, aka bude school, sai yaron ya zo. Ka ce, "A me yasa baka zo makaranta?"
Ni da mana mun je wani wuri visit. To lokacin da ki sami shi lokaci ya zo makarantar nan kenan, don ba school. Sai ka bari na zo je wani kuma zai zauna o har a zo a buɗe school. Sannan ki komo da shi. Kin ga kana ma yaro haka nan, respect ne ka ce ba makarantar bai bayarwa.
Waɗansu iyayen na nan suna da yara da yawa, ka gani, an yafe musu waɗansu cikin yaran domin a ba yaran dama su samu su yi karatu. Amma har wa yau sai gan iyayen suna sakaci wurin biyan kuɗin makaranta. Ni ina gan cewa kamar ba su san amfani da ke cikin ba ne su da yawa. Kuma so da yawa wasu na ga kamar an ce makaranta aikin fi sabilillahi ne, shi yasa tunda akwai lada cikin shi kenan, malam shi ya samu hankuri. Haka nan ne, aikin lada ne. Amma malam kuma yana da iyali. Daga cikin kuɗin makarantar da ake biyan kadan kadan nan, daga cikin ake maintenance makaranta da shi, kadan da za a samu daga cikin ake ba malumma. Kuma su malumma in ba don aikin Allah suke yin ba, wallahi in don kuɗin nan kawai ne, da da yawa sun tun bari ko. Amma da yake ana yin saboda Allah ne, shi yasa ba duban nawa ake samu, ana dai yi ne saboda Allah. Shi yasa iyaye kuma ku sani, kuɗin da aka biya ma yaronka, bayan yaro ya yi karatu, ladan nan ya koma zuwa gare ka. Don kai ka sponsor karatun yaro. Ko bayan mutuwanka ma, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ko bayan mutuwanka ma, daga cikin ababen da zai biyo cikin kabarinka shine karatun da yaronka ka ba yaronka yayi.
Tsofaffin ɗalibai da iyayen yara da suka halarci taron sun yi na'am da bayanan da aka yi tare da tofa albarkacin bakinsu.
Amfani mu ne, amfani yaran mu ne, da waɗanda aka haife da waɗanda kuma ba a haife su ba. Amma ya za a yi in ba da taimakon mu iyayen ba? Kadan da Allah ya rufa muna asiri cikin mu, mu ya kamata mu support mu tada wanga abu. In ba mu support ba, ba yanda za a yi wanga abu yayi tashi. Shi yasa wani lokacin baya muna duban ga batun Wesley Girls ya taso, wai ba ya da musulmi ya yi sallah ko ya yi azumi cikin school, domin mu ba mu support na kanmu ba. Amma mun support na kanmu, yaranmu na zuwa makaranta da ababe. Na ba da example kaina, ina da yaro, yaro ya samu admission daga Legon Presec nan. Amma ni na san yaro, yaron na da himma cikin school sosai. In ya kama koyo abu ma, tamun sallah ya kai, bai bari ya je ya sallah until ya kare koyo abu. Kin gane? Shi yasa shi na ce mishi sam bai zuwa Presec, na kai shi school, ban son mention suna school da aka gama makaranta da school. Shi yasa ina nan, shi headmaster ya zo ya ce min kamar wallahi yaro na ya gan shi kowane lokaci yana safun gaba. Kin gani? Shi yasa kina da sure in dai kamar mace ne ta je kamar Wesley Girls ko namiji ya je Presec or whatever, ya je ya samu wanga addini wurin nan.
Kuma abin da muke gani ba mu tsammani kamar aka makarantar ya ci gaba ba. Wallahi mun zo mun gan komai ya yi daidai, komai ya yi daidai. Kuma PTA ga da muka yin gade ya yi daban da PTA da muke zuwa duka. Kuma abin da Alhaji Manaf ya faɗi, insha Allahu makarantar na yadda ake son a yi shi, mun ke inda muka ke, Allah kuma ya bi bayan mu.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.